KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Khadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 7 ga watan 3, miladiya 2025. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza kuma a cikin wannan jiha ta mu ta Kebbi, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a tsawon watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka cikin abin da za mu karanta. Jiya mun ajiye aya ta 186, mun fara soma aya ta 187, amma dai za mu sake komawa kan wannan aya. Ayoyin da ake ciki, ana cikin ayoyi da ke magana akan azumi. Sai Allah ta'ala ya shigo da maganar addu'a, ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka a kaina, a ina nike, nesa nike ko kusa nike, ka gaya musu cewa ina kusa kuma ina karɓa kiran mai kira duk lokacin da ya kira ni. Kawai su nemi karɓawa na kuma su yi imani da ni, tabbas in sun yi haka za su zama shirye. Wannan ayar bayanai sun gabata kan abin da ya shafi roƙon Allah, ladubban roƙon Allah, guraren da aka fi da son roƙon Allah, abubuwan da ke hana Allah ya karɓi addu'ar wanda zai yi addu'a. Aya ta gaba sai Allah ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyam, an halatta muku a daren azumi, wato cikin watan Ramadan da daddare, dararuwan watan Ramadan, an halatta muku arrafathu ila nisaikum, saduwa zuwa ga matanku. Hunna libasun lakum, Allah ya ce matan sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum, Allah ya san cewa wasu suka ha'inci kawunansu, fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubarku, wa afa ankum, ya yi muku rangwame, ya ɗauke wannan kunci da yake a kanku na haramta muku saduwa da mata ko da da dare ne a cikin watan Ramadan. Fal'ana bashiruhunna, yanzu an ba ku dama kuna iya saduwa da su, wabtagu ma kataba Allahu lakum, kuma ku nemi abin da Allah ya kaddara gare ku ko ya rubuta gare ku, wa kulu washrabu, Allah ya ce ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kuna da damar ku ci gaba da ci da sha bayan faɗuwar rana har sai farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare min al-fajr, na al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan daga wannan lokacin idan alfijir ya fito sai ku cika azumi har zuwa dare, wato har zuwa faɗuwar rana. Wala tubashiruhunna, amma wancan hukuncin wanda aka ɗora muku na rashin saduwa da mata da daddare, wanda daga baya Ubangiji ta'ala ya janye shi, ya soke shi, to ga wani makamancinsa, ba ku da damar ku sadu da matanku ko da da dare ne, wa antum akifuna fil masajid, in dai kuna itikafi a masallaci. Tilka hududullahi fala taqrabuha, Allah ya ce waɗannan dokokin Allah ne, kar ku kusance su da nufin taka su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Haka dai Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane ko da za su kiyaye kansu daga azabar Allah. Wannan ayar A farkon lamari, idan mutum yana da azumi, fanama qabla an yuftir, sai bacci ya kwashe shi gabanin shi yi buɗe baki, ko da rana ta faɗi lokacin yana cikin bacci, kwana ya ɗauke shi a daidai lokacin, to lam ya'kul ila mithliha, ba zai sake cin komai ba sai lokacin da irin wannan lokacin after 24 hours, awa 24 sun sake zagayowa, sai gobe daidai lokacin faɗuwar rana sai sannan zai iya cin abinci. Haka hukuncin yake da farko. Wa anna Qais ibn Sirma al-Ansari kana sa'iman alaihi wasallam, wanda ake kira Qais dan Sirma, mutumin Madina, yana azumi, kuma daidai wannan wunin nasa ya amal fi ardihi, ya share wuninsa gaba ɗaya yana aiki a gonarsa, yana noma a gonarsa. Falamma hadara al-iftar, lokacin da buɗe baki ya halarto, lokacin buɗe baki ya halarto, a tamra'atahu, sai wannan sahabin Qaisu dan Sirma al-Ansari sai ya zo gurin matarsa ya dawo daga daji. Faƙala, sai ya ce, hal indakum ta'amun? Ya ce matarsa, shin akwai abinci wanda zan yi buɗe baki da shi? Qalat la, matarsa ta ce babu. Kun ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wuni daji yana aiki, ya dawo, kuma abin da za a yi buɗe baki da shi kuma babu. Sai matar ta ce, walakin an taliqu fa atlubu laka, sai dai zan juya zan tafi in nemo ma abin da za ka ci. To ta fita zuwa ta nemo masa abin buɗe baki, fa ghalabathu aynuhu, sai idanunsa suka rinjaye shi, fanama, sai yayi bacci. Waja'at imra'atuhu, sai matarsa ta zo. Falamma ra'atuhu na'ima, lokacin da ta gan shi yana bacci, ita matarsa, qala, sai ta ce khai, yake tambayar ta, alimti, shin ke yi bacci ne? Ta ce eh. Sai ce shi ya yi tsammani kawai ita dai ba ta son kwanciyar ne, sai ya kwanta da ita. Ta tabbatar mai fa ta bai kwana bayan buɗe baki. Da haka kuma daga sannan hukuncin da yake yadda ba a ci ba a sha, kuma haka ba a saduwa. Gari ya waye, sai na Umar ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wannan complaint. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Daidai lokacin da ya kawo wannan complaint, ga sahabi Ubayyu dan Ka'ab shi ma ya zo da irin wannan complaint din. To sai Allah ta'ala ya ce, uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. An halatta muku. Wannan lafazin kawai da Allah ya ce uhilla, an halatta muku, yayi nuni kenan can baya wannan abin da aka ce an halatta yanzu can baya kenan haramun ne. Allah ta'ala ya ce an halatta muku lailatas siyam, dararuwan da kuka yi azumi, to dararuwan arrafafu ila nisaikum. Lafazin arrafafu, malamai suka ce kinayatun anil jima', kinaya ne akan saduwa. Saboda kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake cewa, inna Allah ta'ala hayyun yukanni, Allah ta'ala mai jin kunya ne, irin kunya da ta dace da shi, da haka Ubangiji ta'ala yakan sakaya. Shi yasa wannan lafazin na aljima gaba ɗaya a Alƙur'ani babu inda Allah ya amfani da shi. Ya yi amfani da kalmomi da shi ɗin yake nufi har kusan kalma guda takwas, amma dai bai yi amfani da wannan lafazin ba, sai aka yi amfani da wasu lafuzza waɗanda ba shi ba, amma kuma wannan lafazin na saduwa ake nufi. Kamar nan ya ce arrafafu, kuma abin da yake nufi da shi aljima. Wani wuri ya yi amfani da lafazin algishiya, kamar a Suratul A'raf inda Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها، ثم جعل منها زوجها.
Liyaskunu ilayha.
هو الذي خلقكم من خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Mahallin shahid a nan, to wannan ya saba makarantarwa ta Alƙur'ani mai girma. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su waɗannan matan libasun lakum, sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare su. Ibn Jarir yake cewa wannan maganar da Ubangiji ta'ala yayi ya nuna cewa kowanne daga cikin ma'aurata to sutura ne ga abokinsa saboda tuɓe wasu da kuma yadda sashen suke rufe sashi. Wasu kuma suka ce abin da Allah yake nufi a nan, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, cewa kuna ba junanku natsuwa, kuna natsuwa da waɗannan matan, su ma suna natsuwa gare ku. Don haka wannan shine ake magana cewa hunna libasun lakum, su sutura ne gare ku. Irin wannan Ubangiji ta'ala ya yi amfani da wannan lafazin a cikin Suratul Furqan da ya bayyana cewa Allah ta'ala ya sanya waja'ala laila libasa, ya sanya dare ya zama libasan sutura gare ku, bi ma'ana daren ya zama wurin natsuwa gare ku. Don haka nan maganar da aka yi hunna libasun lakum, su mata waɗanda ke sanya ku natsuwa ne ta rayuwa, wa antum kuma libasun lahunna, sutura ne gare su, wato kuna sanya su natsuwa, kamar yadda ayoyi suka bayyana wannan. Wannan ayar da Allah mai karanta ta Suratul Araf da kuma ayar da take cikin Suratul Rum. Da haka sun bayyana da cewa lallai ma'aurata, mace natsuwa ce ga namiji, shi ma namiji natsuwa ne gare ta. Idan babu juna, ba wanda zai ba ɗaya. In ita ba ta da miji, to ba ta da cikakkiyar natsuwa. In shi ba ya da mata, to ba ya da cikakkiyar natsuwa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ta'ala ya ce alima Allah, Allah ya sani, annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Da ya kawo wannan umarnin cewa kar ku sadu da mata da dare a Ramadan, kar ku ci abinci da dare a Ramadan, kar ku sha da dare a Ramadan, wanda kuma in ma lokacin buɗe bakin yayi mutum na bacci, to ko buɗe bakin ma ba zai yi ba. To Allah ta'ala ya ce Allah ya sani wasu na bin bypass, suna shigewa loko, sai a saba ma wannan umarni. Allah ya ce Allah na sane da ku, duk shi na ganin ku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani kuna da ƙarancin haƙuri, kamar yadda aka umarce ku da yin wannan haƙuri. To me wannan alkhiyana din yake nufi? Wasu suka ce shine jima'un nisa'i fil waqti alladhi haffara Allahu alaihim fihi al-jima', saduwa a lokacin da Allah ya tsawatar da su, ya hana su yin saduwar da dare a cikin watan Ramadan. Wasu suka ce al-mat'am wal mashrab alladhi shine ma kataba Allahu lakum, saboda a cikin daren, a cikin watan azumi ne daren yake, kuma a cikin dararuwansa. To don haka ku dage da yin ibada a cikin waɗannan dararuwan na watan Ramadan domin ku dace da daren Lailatul Qadr. Wasu malamai suka ce shine ma kataballahu lakum. Don haka wannan ya nuna mana musamman lokacin da aka shigo goman ƙarshe, ku jajirce gurin neman wannan daren, saboda in kun dace da shi kuma kuka yi ibada a cikinsa, Ubangiji ya nuna mana cewa Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ibada a cikinsa to yafi yin ibada a cikin watanni 1000 wanda babu wannan daren a cikinsa. Don haka Allah ta'ala ya ce wabtagu ma kataballahu lakum. Wasu suka ce ku nemi duk abin da aka rubuta gare ku na alkhairi a cikin Lauhul Mahfuz da sabubbansa, to ku nema a cikin waɗannan dararuwa. Kuma malamai suka ce duk waɗannan abubuwan suna iya ɗauka wabtagu ma kataballahu lakum. Sai Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare. Wannan da farko haka ayar ta sauka: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare. In kun kwatanta su, kamar kuna iya gane wannan fari ne, wannan baki ne. Wannan ga abin da ya bayyana kenan, abin da yake cikin wannan aya. Shi yasa hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadithin Sahal dan Sa'ad bin Sa'idi, yadda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, ya ce an saukar da wannan ayar wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yace ba a saukar da wannan min al-fajr ba, kawai wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, aka riƙe min al-fajr din. Wa kana rijalun idza aradu as-sawma, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka yi nufin azumi, rabata ahaduhum fi rijlihi al-khayt al-abyad wal aswad, sai mutum ya zo ya daura farin zare ga kafarsa da kuma bakin zare. Fala ya zalu ya akulu, bai gushe ba yana kasa hurdinsa, in ya samu wani abu ya ci, ya samu wani abu ya ƙara, har yaushe? Don haka hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhu ma, sai in ya kai ga lokacin da yana cikin ɗaki kuma ya kalli kafafuwansa, zai iya ganin ga farin zare nan, ga baƙin zare nan. Haka suka fassara wannan. To a lokacin fa'anzalallahu, sai Allah ya sauko da wannan cikon, ya ce min alfajari. Ba wai zaren da ake nufi ba, wanga zare na zare, ana nufin ƙege na alfijiri, ana nufin duhun dare da kuma ƙegen hasken rana. Don haka sai ƙegen hasken rana ya bayyana gare ku daga duhun dare, shine ake nufi. Sannan ne suka fahimci abin da ake nufi. Wannan ya nuna kenan shi Alƙur'ani da tsiran Larabci kawai ba za a iya fahimtarsa ba, dole sai an ji ya magabata suka fassara wannan Alƙur'ani, ya wasu ayoyi suka fassara waɗannan ayoyin, ya wasu hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayoyin, ya kuma magabata suka fassara ayoyin. Riwaya ta sake zowa daga Imam Sha'abi, wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, ya ce sahabi Adi dan Hatim ya bashi labari, ya ce lokacin da wannan ayar ta sauka, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, lokacin da wannan ayar ta sauka, ya ce to amattu ila iqalain, ya ce sai na nufi wasu tunkan ruwa guda biyu, ya ce ahaduhuma aswad, ɗayansu baƙi ne, wal akhar cewa eh lallai shi azumin sa nan, kamar Mujahid almajir Abdullah bin Abbas, irin su Hasan al-Basri, irin riwaya da aka samu daga Imam Ahmad, wanda wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suka ta rinjayar. Sa'annan kuma Shekul Islam Ibn Taymiyyah fahimta da ya tafi akan ta kenan, Al'alama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin fahimta da ya tafi akan ta kenan. Suka ce ai shi alfijir bai bayyana gare shi ba. Sa'annan kuma suka ce tabbas mafi yawan malamai sun ce zai ranka. To amma in ana maganar shi kuma ƙarfin hujja, ka ce waɗanda suka ce ba zai ranka ba, su kuma ga ƙarfin hujja, su kuma sun fi ƙarfin hujja. Daga ciki suka kawo wannan ayar cewa alfijir bai bayyana gare shi ba. Sa'annan na biyu kuma cikin abin da suka kawo bayan wannan alfijir bai bayyana gare shi ba, suka ce in dai har ka yadda in ka ci ko ka sha da rana cikin mantuwa a cikin watan Ramadan, manzo Allah ya ce ka ci gaba da azumin ka, Allah ne ya ci da kai ya shayar da kai. To ai shi ma wannan kuskure dan uwan mantuwa ne. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, kuskure kai na. Yadda aka yafe ma mantuwa, shi ma kuskure an yafe ma. To Allahu a'lam. Haditha ta taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma hadari aka yi, aka yi buɗe baki, sai da aka gama sai ga rana ta sake fitowa a yamma. Sai to ashe ai gwani. To ya aka yi, ya aka yi? To nan ne shi ma fa ya zama abun turka-turka da taɗa juna sani tsakanin malamai.
Shi dai sahabin da ya ce wannan abun ya faru gare su, Urwatu bin Zubair, da ya ba da labari daga mahaifinsa, bai nuna cewa sun rama azumi ba. Amma ɗansa Hisham bin Urwa shi ya ce sun rama azumi. Da haka nan malamai suka fi rinjayar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa su ramuwar wannan azumi ba. Allahu a'lam. Wannan dai abin da yake ƙara nuna mana mu ƙara kiyayewa. Matsalar azumi, ba a wasa da shi, da lokacin buɗe baki da lokacin sahur. Kai iya ƙoƙarin ka na tantancewa in alfijir ya fito, kar ka ci abinci. Kai iya ƙoƙarin ka tantancewa sai rana ta faɗi, sa'annan za ka ci abinci. Don haka kuma nan azumi na farawa lokacin da alfijir ya bayyana. Allah ta'ala ya ce, "Thumma atimmu siyama ila al-layl." Sa'annan kuma ku cika azumi ila al-layl, zuwa dare. Ku cika azumi zuwa dare. Shi kuma wannan ya nuna mana kenan inda ake ƙare azumi shine ilal layli, zuwa mashigar dare. Shi kuma dare na fara shiga ne da zarar rana ta faku, an shiga cikin dare. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara da kansa. Yace, "Idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dare ya fuskanto tana ta gabas, wuni ya juya ta yamma, rana ta faku, mai azumi ya buɗe baki, azuminsa ya yanke, azuminsa ya ƙare. Ko ya sha ko kar ya sha, shi dai azuminsa ya ƙare. Abinda ake so da shi ɗin ma ya gaggauta sha matuƙar an tabbata faɗuwar rana, saboda ya koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitra wa akharu suhur." Manzo Allah ya ce mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirtar da sahur. Kuma gaggauta wanda ake nufi tare da tabbatar da faɗuwar rana. Wannan shine sai a gaggauta buɗe baki. To wannan shine hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl. Daga nan aka samu wasu suka yi ma wannan
mata in kuna i'tikafi a masallaci. Al-i'tikaf shine abin da muka fi sani da i'tikafi. Abinda ake nufi da shi shine luzumul masjid. Saboda in an ce i'tikaf a luga ana nufin lazimtar abu. Wa antum laha akifun. Amma in ana magana itikafi a shari'ance, shine lazimtar masallaci ta hanyar yin ibada a cikinsa na wasu wuraruwa. Wannan wanda yake mafi karancinsa shine a samu wuni guda ko wuni guda da dare guda, shine mafi karancinsa. Kuma wannan itikafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, saboda a shari'a ba a kawo cewa duk wanda ya itikafi ga abin da zai samu, babu wannan a shari'a. Amma dai ya isa ya tabbatar da shari'a ce, sunna ce mai ƙarfi, saboda a kowace shekara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi itikafi. Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace shekara yakan yi itikafi na kwanaki 10 a ƙarshen watan Ramadan. Tace ya yi itikafin ma kwanaki 20 a cikin watan Ramadan. Kuma wa i'takafa azwajuhu min ba'di. A bayansa ma matansa sun yi itikafi a bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ma yake da rai, matansa ma na itikafi. Kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisi, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai ya ga hemomi. Saboda ɗaya daga cikin matansa tana son ta yi itikafi, ta zo ta sa aka ɗan keɓe mata wani guri a masallacin da za ta shiga, za ta zauna ciki. A can abokanan zamanta, wace wance ta yi itikafi, ce wala ba za a bari ba, gaba ɗaya sun ka taso sun kai masallaci. Kowace ta sa ita ma aka kafa mata ta tahi ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo isko ga hemomi nan daban-daban. Ka ce wayan gaba, aka ce ai duk na matan ka na sun ce itikafi za su je. Manzon Allah ce to a cire su, su koma. Kun ga dai wannan ya nuna shar'anci shi wannan itikafi
Kuma har ga mata. A wata shekara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi na kwana 10 tsakiyar Ramadan, daga 10 ga wata ko 11 ga wata har zuwa 20 ga wata. Ana batun fita, sai ya ce duk wanda muka yi itikafi tare da shi kar ya fita, za a zarce sai ƙarshen watan Ramadan. Ya ce saboda daren nan da muke kirdado na Lailatul Qadar, an nuna min shi yana cikin goman ƙarshe. To kuma dama shi ɗin ne muke ƙoƙarin kirdado, don haka za mu ci gaba da itikafin domin dacewa da wannan dare na Lailatul Qadar. Wannan itikafin, a kamar yadda muka ji, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce a mafi ƙarancinsa, kamar yadda muka ambata, shi ne ya kasance ko wuni ɗaya ko wuni ɗaya da dare ko dare ɗaya. Amma a Malikiya suna cewa dole ne mafi ƙarancinsa ya kasance wuni da dare. Abin da ya kawo wannan, saboda hadithi ya zo, hadithin Abdullahi bin Umar, yake cewa sai na Umar ya yi alwashi zai yi itikafi na dare ɗaya tun a jahiliya a Masjidul Haram. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya cika alwashinsa, ya je dare ɗaya ya yi itikafinsa, kuma ya yi ta ibada a cikin wannan dare ɗaya. To sai Malikiya suka ce a'a, ai dare ɗaya ɗin ma da aka ambata, to dole sai tare da wuni. Saboda ni? Saboda hadithin Aisha da take cewa la itikafa illa bi siyami, babu itikafi sai da azumi. To shi ko da daddare ai ba a azumi. Amma wannan wasu malamai suka ce wani hadithi mawqufi ne gare ta, ba magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ko ba azumi za a iya yin itikafi. Domin abin da nake son a gane, ba wai sai a Ramadan ake itikafi ba. Kana iya yi wa hijira ma ba a cikin Ramadan ba, ka zo ka kwaso kayan ka dawo masallaci, ka samu sati ɗaya kana itikafin ka. In kai haka ya halatta. Inda kawai yake tsakanin malamai, to shin wannan zaman da za ka yi ko ba a Ramadan ba ne, shin dole sai ka yi azumi a cikin waɗannan kwanakin ko ba dole ba ne? Wasu ka ce dole, tun da Allah ya kawo wannan magana itikafi a cikin azumi, dole sai ka yi azumi, ka haɗa itikafin ka da azumi. Wasu kuma ke ganin a ba wajibcin ka yi azumin, ka ƙara ƙari ne na ɗa'a gare ka, amma ba dole ba ne. Sannan kuma akan wannan itikafin Allah ta'ala ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kar ku sadu da mata alhali kuna masu itikafi a masallaci. Ba wai ana nufin saduwa da su a masallaci ba, a'a, ko wata lalura ta kai ka gida kana itikafi, in an same ta, to bai halatta ba, ko da daddare ne ka shiga, bai halatta ka sadu da mace. Na ce ko wata lalura ta kai ka, abinda ake son shi itikafi dawwama cikin masallaci, ba a son fita ko kaɗan. Kana cikin masallaci kuma za ka shagaltu da ibada. Mafi kyau malamai sun ce ka dukufa gurin karatun Alƙur'ani, saboda cikin falalarsa itikafi kamar kai kamfin ɗin rayuwarka ne. Don haka kana son ka ba rayuwarka training, ta kiyaye ta, ka kare ta ga duk wasu shagulgula na duniya da kuma wasu abubuwa da ba su dace ba. Shi yasa kar ka zo kana itikafin kuma ta kasuwanci kuma ko cikin kulla shi ake yi hira a cikin itikafi, to ba a son yayi yawa. Abinda ma malaman fiqh suke cewa, shagaltuwa ma da wasu karance-karance wanda ba na Qur'ani ba a son ka yawaita shi. An fi da son ka bada ƙarfi gurin karatun Alƙur'ani lokacin da kake itikafi. Amma kana itikafi kuma kullum kana kan waya, to akwai duba ga itikafi. Kana itikafi kullum kana hira, ku share awa kaza kuna hira da waya, to shi ma wannan akwai duba ga itikafi. Wannan manufar itikafin ba ta gama cika ne.
Amma ba laifi don gaisawa, ko maganar da take ba ta da yawa ƙwarai. Saboda hadisi ya tabbata matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Safiya bint Huyay takan kawo manzon Allah ziyara har masallaci lokacin da yake itikafi, su zauna su tattauna, ta tashi komawa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka ta har zuwa ƙofar masallaci. Lokacin ne aka samu wasu mutane biyu daga cikin ansar, mutanen Madina, suka hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaye da wata mace can wajen masallaci. Suka yi sauri sauri suka wuce, kada ya gansu cewa sun gan shi. Manzo Allah ya ce, "Ala rislikum," ya ce, "Ku dakata, ku dakata, ku zo." Ya ce, "Innaha Safiya," ya ce, "Mata ta ce Safiya." Ya ce, "Subhanallah, Rasulullah, ni za mu ce?" Manzo Allah ya ce, "A'a, inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam." Shaytan yana gudana ga jikin ɗan adam magudanar jini. Yanzu na ya ce na ji tsoron kar ya jefa wani abu ko wani sharri a cikin zukatan mu. To wancan fa manzo Allah na tsaye cikin duhu ba da wuta. Halaka suke, manzo Allah kuma na halaka za su yi. Da haka shi yasa manzo Allah ya kira bayan wannan ya nuna musu cewa matarsa ce. Mahallu shahid da ta ɗan kawo masa ziyara na wani lokaci har ya tashi ya raka ta. Wanda yake yin itikafi ba ya fita a wajen masallaci zuwa diba marashin lafiya. Aisha radiyallahu anha ta ce takan shiga gida. Kun san masallacin haɗe yake da gidansu, to takan shiga gida don lalura irin ta ɗan adam. Jama ko akwai marashi lafiya, ba ta tsaya wane ya jiki, wane ya jiki, sai dai tana tafiya tana ni, tana ce mai ya jiki, don ba shi ta zo dibi ba, don da shi ta zo dibi za sai ta tsaya. To amma don ta nuna ba wai shi ta zo dibi ba, haka tana tafiya ta zuwa lalurarta, ana ce masa an ce ba ka lafiya ko ba ki da lafiya, ya jiki, ya wani. Ba a fita zuwa halartar sallar jana'iza ko makamancinsa. Wannan ibadar dai da kai kamfin ɗin kanka ita ce ake son kai ta yi. Wala tubashiruna wa antum aakifuna fil masajid. Allah ya ce kar ku yi mubashara da su, kar ku sadu su kuna itikafi a masallatai. Fil masajid inda Allah ya ambata, malamai suka ce wannan ya nuna jawazu ina wa dunyana wa ahlina wa malina. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا